Sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa Novels. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a cikin littafin nan mai suna Ƙanin Mijina. Idan ba ku shagala ba, kuna tare da mu ne a cikin episode ɗin da ya gabata. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya sosai. Bugun ƙofar da ake yi ne ya sa shi yin shiru. Sweet Sophie, kamar bugu ake yi. AD na ji nima. Ɗaga ni in je in ga waye, tsaya ni mu je tare, amma gaskiya sai dai ka goya ni. Kai Sophie, kwana biyu kina wahalar da Sadiq da goyo. Nauyi ne da ke fa, wallahi di ba ni da nauyi, ɗaga ni kaji. Kin ga hau in goya ki mu je. Yawwa mijin Sweet Sophie. Goya ta yayi suka ƙarasa bakin gate ɗin. Waye? Yaya Sadiq, Farhana ce. Sophie Sokoto D. Ƙofar ya buɗe ta shigo. Farhana, na'am yaya Sadiq, ina kwana? Farhana, kina lafiya, ya su Momi? Lafiya ƙalau. Ta ce ka zo ta kira wayar ka wai a kashe. D, kashe wayar kai, na ga yanzu ka gama waya. Ban kashe ba Sophie, maybe matsalar network ne. Anti Safiya, an tashi lafiya? Lafiya lau Farhana, ya su Afifa? Momi, ki shigo mana. Lafiya lau. Ba zan shigo ba, sauri nake, ina da lectures 11:30, amma zan zo anjima da ƙawayenmu. To ba damuwa, sai kun zo. Ta juya ta tafi, suka koma ciki. Sophie, zo mu je ɗaki ki ji. A'a di, Momi fa kiranka take. Please Sophie, ki zo ki ji mana. Allah ko na fita sai na dawo. To ɗauke ni. Da girman kujerarki ya sure ta sai kan gado, nan ya shiga lugugui ta sha harshenta ya kama yana tsotsa kamar ya sami lollipop. A hankali salon ya canza, kuka ta sa masa, da kasalalliyar murya ya fara magana. Sweet Sophie, ki yi haƙuri, a hankali zan miki, tsoro ya hana ki ki fahimci karatun. Ni dai bana so di. Sweet Sophie, Sadiq yana so. Sai da komi ya lafa sannan suka shiga toilet suka yi wanka, yana ta tsokanar ta. Di bana so. Ta narke fuska za ta yi kuka. Tunda kake tsokana ta ba zan kuma kula ka ba. Kunnensa ya kama, na tuba baby. Suka ɗauro towel suka fito. Kaya kwabar kayansa ta buɗe ta ɗauko masa wani boyel milk da hula. Ta shiga shirya shi, za ta ɓalle masa maɓalli, tsayinta bai kai ba. Nan ya shiga yi mata dariya. Kujerar madubi ya janyo ta taka ta ɓalle masa. Ta sa masa hula kalar kayansa. Sauka ta yi ta ɗauko turare mai tsadar gaske ta fesa masa. Di kayi kyau. Thank you Sophie, haka zan fita ba abin da zaki bani? Di please ka yi ka tafi, kiran Momi ne. Ni wallahi sai kin bani kiss. Kai di, to rufe idonka. Ke ma rufe. A tare suka rufe idonsu, ta shiga manna masa kiss, towel ɗin jikinta ya kwance ya shiga kissing ɗinta shi ma. Da ƙyar suka rabu. Ƙin raka shi ta yi don kar ya kuma ɓata lokaci, yana tafe ya ɗau sabuwar motarsa ya tafi. Farhana kuwa tana zuwa ta faɗa wa Momi Safiya ta hana shi fitowa kuma ita ta kashe wayar Sadiq ɗin. Faruk ne ya dakar mata tsawa. Farhana, ƙarya ko? Don ubanki a ina kika koyi sharri? Faruk, kar ka kuma zagar min yarinya, ka ji ko? Haba Momi, yanzu kin yarda da maganar banzar yarinyar nan? To ai sai abin da ka ce ubana. Farhana, shige ki shirin makarantarki. Ɗakinsu ta shiga tana ba wa su Afifa labari. Afifa ce ta jinjina mata, ga taki sis. Jalila kuwa baki kawai ta taɓe. Sadiq ne ya yi sallama ya shigo, wani kallo sai da gabansa ya faɗi, turƙa shi. Lallai wannan ƙannen mijin na Sophie ba su da dama. Ƙin tashi ta yi, da kansa ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan wanka. Ya fito, towel ya kai mata. Ni kaɗai zan yi wankan di. Sweet Sophia, kike so a yi to? Can kuma bayan ya dawo ya sa matar tasa ta yi wanka, ta ƙi tashi, da kansa ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan wanka ya fito, towel ya miƙa mata. Ni kaɗai zan yi wankan di. Sweet Sophia, kike so a yi? Gaskiya ni dai ka zo mu yi tare. An gama ranki ya daɗe, yau ni zan miki komai. Wankan suka shiga suka yi, bayan sun gama ya ɗauko matarsa ya dire ta kan gado, ya ɗauko lotion ya shafa mata, ya buɗe kwabar kayanta ya ɗauko mata wata doguwar riga material, ya ɗauko mai adon pink da stone a kai ya shiga sa mata ɗinkin, ya amshi jikinta sosai, ya ɗauko yari da sarƙa fashion kalar kayan ya sa wa matar tasa. Ta yi kyau ainun. Sai bayan an gama sa kaya ta dube shi da shagwaɓa. Di baka taje min kaina ba. Ina sane Sophie, na fi so shine ƙarshe, daga shi sai shafa hoda da jan-baki. Cap, ban yarda ba gaskiya, ni zan yi kwalliyata. To na yarda, amma ni zan gyara miki gashi ko? Na yarda. Nan ya gyara mata gashinta gwanin sha'awa, ta yi kwalliyarta, ita ma ta zawo masa yadi Mai tsadar gaske kalar kayanta ta miƙa masa ya saka, sun yi kyau ainun. Suka feshe jikinsu da turare masu ƙamshin gaske suka tafi. Fito waje a harabar gidan suka tsaya suka yi hotuna, sannan ya buɗe motar ta shiga ya rufe. Ni kam na ce Sadiq kenan yana son matarsa. Gidansu suka fara zuwa ta kai da Momi. Sanda suka shiga ba kowa a falo sai Sa'a tana ta goge-goge. Da sauri ta tare su ta tsuguna ta gaishe su. Yaya Sadiq, ina yini? Sa'a, kina lafiya, ya aiki? Lafiya lau. Anti Safiya, ina yini? Lafiya ƙalau Sa'a. Momi fa? Yanzu ta shiga ɗaki. Je ki ki kira ta, yi sauri da Allah. Tafiya ce ta kira Momi ta dawo ta faɗa musu ga ta nan fitowa ta yi, Farhana na biye da ita a baya. Safiya, daga ina haka? Momi, daga gida muke, ina yini? Lafiya lau, yanzu unguwarmu sai kun je tare, daga auren za ku tsiri yawo. Momi, tunda Safiya ta zo sau biyu ta fita, yanzu ma gidan Yaya Hannatu zan kai ta. Ba laifi ai, sai ku hanzarta ai ku tafi. Farhana ce ta carab ta saka baki, Yaya Sadiq, zan bi ku. A'a Farhana, ban gayyace ki ba. Aiko sai ta je, maza ki ɗauko mayafinki ku tafi. Ɗaki ta shiga ta ɗauko mayafinta ta fito. Sadiq baya saɓa umarnin Momi, suka yi mata sallama suka fita. A bakin mota suka haɗu da Faruk suka gaisa. Antina, kwana tu. Faruk, ai ka ƙi zuwa mun ɓata. Na tuba antina. Farhana ya kalla, ke kuma ina zuwa? Raka su zan yi yaya Faruk. Ina kenan? Unguwa. To koma, ba inda za ki wallahi ko in ci ubanki. Biyo ta yayi da gudu zai dake ta, ta kwasa a guje. Sadiq ne ya yi masa magana. Faruk, me ya haka, ya zaka kore ta? Haba yaya, ina za ta bi ku yadda kuka kyau haka? Ba kwa buƙatar ɗan rakiya. Gaskiya Faruk baka kyauta ba, za fa mu yi faɗa akan yaran nan. Aiko anti sai dai mu yi, dan ba zan bar banzayen yaran nan ba su shiga rayuwar masoya. Sadiq ne ya yi dariya kawai ya ja motarsa suka tafi. Tun a hanya Safiya take ƙorafin abin da Faruk ya yi wa Farhana. Shiru ya yi mata, suka biya ta wani katafaren supermarket ya shiga lodar wa Safiya siyayya mai tarin yawa. Suka yi wa Yaya Hannatu ma da yaranta, suka gama ya biya aka kai musu mota. Suka tafi. Gidan Yaya Hannatu suka dosa, taitai mai nisa ce ta kai su, suka yi hon mai gida. Mai gadi ya zo ya buɗe musu gate suka shiga ƙofar falon suka ƙwanƙwasa. Mai aikinta ta zo ta buɗe musu, ta yi musu sannu da zuwa ta gaishe su. Kira mana yaya ki ce ta yi baƙi. To zuwa ta yi ta faɗa mata, sai ga ta fito cikin shiga ta alfarma lalala. Wa nake gani? Safiya? Amma Sadiq ka kyauta. Ai ba zata ne miki. Ina yini yaya? Lafiya lau. Ƙanina, ya gida, ya amarci? Duk lafiya lau. Safiya ce ta gaishe ta ta amsa cikin sakin fuska da kulawa. Yaran ne suka fito daga ɗakinsu su ne wa uncle ɗinsu oyoyo. Uncle A rungume sai yana missing kissing ɗinsu. Oya ku je ku gaida antunku. Antunmu, ina yini? Lafiya lau yara na, ya school? Lafiya lau anti, za mu zo gidanki. To sai kun zo. Nan suka yi sallah, suka ci abinci, suka ɓata kayan da suka zo da shi suka tafi. Kai tsaye gidan su Muwaɗɗa suka nufa. Lokacin da suke je tana falo tana kallo, kallon kallo aka fara tsakanin Safiya da Muwaɗɗa. Safiya ce lallai lallai abin ya bata mamaki gaba ɗaya kuma ya ɗaure mata kai. Kuma Safiya ta yi mamakin ganin su a gidan su Muwaɗɗa. Mamaki ne ya cika a ranta, take tambayar kanta me ya kawo su gidan su yarinyar da take ganin za ta zame mata matsala a gidan aurenta. Katse mata tunani ta yi ta hanyar ƙarasowa gabansu, ta dubi yayan nata ta ce, Yaya Sadiq, sannu da zuwa, ga guri zauna. Ni kaɗai idonki ya gani, baki ga matata ba ne? Oh, I'm sorry, na ganta ban gane ta ba. Sannu, ke ma sanninki, ya yi kyau, ina mama? Tana sama. Yaya Sadiq, dama ina son ganin ka, please kira mana ita, a hanya muke. Kan ta juya kiran mama ta sauko daga wata haɗaɗɗiyar matattakala cikin taku na ƙasaita. Ta ga maman Muwaɗɗa, kaga da ka ganta ka ga hamshaƙiyar mace da mai izza. Kasancewar Muwaɗɗa mahaifinta hamshaƙin mai kuɗi ne, ga ta ita kaɗai suka haifa. Ƙarasowa ta yi da fara'arta, tana ganin Safiya ta haɗe rai. Sadiq, yau ku ne a gidan namu har da amarya? Eh mama, ina yini? Lafiya lau. Ya su momin taku? Lafiya ƙalau, tana gaida ke. Safiya ce ta zamo daga kan kujerar da take cikin faɗuwar gaba ta gaida. A daƙile ta amsa ta ƙwalla ma mai aikin ta kira ta kawo musu lemu. A'a mama, mun gode, muna sauri ne. Ai daman baka son ka zauna ba a Sadiq tunda ka taho da matarka. ‘Yar uwarka kullum cikin zancen ka take. Mama, zan dawo in na samu time. Miƙewa suka yi saƙalo hannun matarsa suka yi mata sallama suka bar falon.
Muwadda ce ta bi bayansu da hanzari ta sha gabansu tana hararar Safiya, kana ta ce, "Yayana, ina son ganin ka, please." Da kamar ba za shi ba Safiya ce ta saki hannunsa ta kalle shi da ido alamar ya tsaya, ta yi gaba tsayawa cikin ɓacin rai. "Ina jin ki, sauri muke yi." "Yaya Sadiq, yanzu dan abin da kake min ka kyauta min kenan? Me ne miki Muwadda? Kina son shiga rayuwata, please leave me alone." "Yaya, ina nan akan bakata, I can't do without you." Tana gama faɗa ta juya da gudu ta shige tana hawaye. Kan cinyar mama ta faɗa ta saki kuka mai tsuma rai. Nan mama ta shiga rarrashin ‘yar tata tare da alwashin sai ta aura mata Sadiq. Cikin ɓacin rai Sadiq ya figa motarsa. Tunda suka kama hanya ba wanda ya ce wa kowa ƙala, kowa da abin da yake saƙawa, a haka suka ƙarasa gida. Kai tsaye Safiya ta yi shigewarta ciki, shi kuwa sai dai ya tsaya ya kulle ko ina ya kwaso siyayyar da suka yi sannan ya shiga ɗaki. Bata falo ya zuba kayan a kan kujera ya bi ta ciki, nan ma bata nan. Ƙarar zubar ruwa ya jiyo a toilet, ya rage kayan jikinsa ya buɗe toilet ɗin ya shiga. Cikin ƙaraji ta fara masa magana. "Sadiq, please ka fita ka bar ni, bana son ganin ka." "Sophie, me na yi miki? Wani gagarumin laifi na yi miki da har kike ƙoƙarin hukunta ni?" Tambayar ta kake yi, ya kake nema ka maida ni ƙaramar yarinya ne Sadiq? Ƙarasawa ya gaban ta ya rungume ta ya shiga aikin rarrashi, lif ta yi a jikinsa tana hawaye. "Sophie, ki yi haƙuri, wallahi ina son ki. Ba zan iya rayuwa ba ke ba, kar ki damu kanki da yarinyar nan, zan miki bayanin komai. Di na fara tsorata da yarinyar nan, kar ki damu sweet Sophie." Nan suka shirya abunsu suka yi wankansu suka fito, ta ɗauko musu kayan bacci masu kyau suka sa suka kwanta, rungume ta yayi a jikinsa kamar wani zai ƙwace masa ita. Washe gari da wuri ta tashi ta haɗa musu breakfast, ta dawo ta shiga wanka ta fito ta shirya cikin atamfa super blue da yellow. Ta zauna a gaban madubi tana kwalliya, ta cikin madubi ta hango Sadiq ya zuba mata ido, murmushi ta sakar masa. Ya taso ya rungume ta. "Sweet Sophie, kin yi kyau, amma kin mun wayo baki tashe ni ba." "Di ka yi haƙuri, mu je in raka ka kai ma." "Gaskiya sai dai ki mun." "To mu je tunda so kake in jiƙa kayana." "A'a, bar shi." Shiga ya yi wankansa ya fito ya shirya cikin ƙananun kaya masu kyau. Suka fito suka yi breakfast suka gama ya taya ta kwashe kwanukan suka kai kicin. Ya shirya ya fito ofis, ta ƙara shin har gurin mota tare da bashi kiss ya ja motarsa ya tafi. Afifa ce ta zo suka gaisa, ta ga kayan da suka siyo jiya, nan ta fara ɗiba wai tana so. Safiya bata hana ta ba. Faruk ne ya sallama ya shigo ya ga Afifa tana zuba kaya a leda. Kallo ya bi ta da shi yana tuhumar ta, ta yi tsuru-tsuru tana kallon sa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Auto YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Ƙannen Mijina. Kuna jin da yadda take kayawa tsakanin ƙannen mijin da Safiya, sannan kuma uwa uba. Gashi Safiya ta fara gamo da Muwadda, sannan kuma ku biyo mu don jin me zai faru. Lallai lallai maman Muwadda ta yi sha alwashin sai ta aura masa Sadiq ita.